Mai girma shugaba jagora, His Excellency Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, sauran manyan baki da suke wannan waje, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri, a wannan ƙaramar hukuma mai albarka, domin ƙaddamar da waɗannan manya-manyan ayyuka, musamman na gyara da faɗaɗa wannan katafaren titi wanda ya tashi daga Madobi, gadan Madobi, zuwa cikin wannan gari na Madobi, zuwa Yako, zuwa Kafin Mai Yaƙi, da kuma daga Yako zuwa Kiru. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama a yau dai muka ɗauki wani ƙaton titin shi ma wanda za mu yi shi daga wannan gari na Madobi zuwa Kubaraci zuwa Kura. Haka kuma da ƙarin wani aikin na musamman wanda ko shi kaɗai ka ɗauka ya ishe mu alfahari, shine ginin wannan katafariyar gada wacce ta ratsa kogin China. Wani aiki, kamar yadda kuka ji, na wannan titi daga gadar Madobi zuwa Madobi har zuwa Yako, Kafin Mai Yaƙi, titi ne wanda yake tsawon kilomita 71. Kuma wanda aka bai wannan aiki shine wannan kamfani ɗan ƙasa ɗan jihar Kano, wato H&M, wanda an gwada su a baya, an san irin gudunmawarsu, an san nagartar aikinsu. Muna yi wannan kamfani murna da samun wannan kwangila. Muna fata kuma zai yi aikin da ya kamata ya yi domin riƙe amanar mutanen Madobi da sauran dukkan ƙananan hukumomi da za su yi amfani da wannan aiki. Kamar yadda kuka ji, zai ɗau watanni 24, wanda yake kuma cikin ikon Allah muna wannan gwamnati, muna ma da sauran shekara ɗaya kafin wa'adin wannan ya ƙare. In Allah ya yarda, za mu dawo wannan guri da manya-manyan mutane a kuma bisa jagorancin buɗe wannan aiki kamar yadda aka zo nan ƙaddamar da shi. To wanda ya ƙaddamar da shi shi ne dai zai dawo ya buɗe muku wannan aiki, wato sanata. Haka wannan titi na biyu da gada da za a yi muku, wanda ta tashi daga Madobi zuwa Kubaraci zuwa Kura, shi kuma mun zaƙulo kamfani na waje na 'yan China wanda dama ƙwararru ne, ba ma a Kano ba, ba a Najeriya ba, a faɗin Afirka da duniya ba. Wannan kamfani na Tech, kowa ya san irin gudunmawar da suka bayar da irin gine-gine da suka yi a jihar Kano, nagartattu, ingantattu, kuma mahadi katuri. Idan ba ku manta ba, waccan gwamnati tamu a ƙarƙashin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ina kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, ita ta fara shigo da aiki na yin gadojin sama da yin gadojin ƙasa na farko a arewacin Najeriya banda Abuja. A wannan lokaci wannan kamfani dai na Tech shi ne ya samu cin wato samun wannan kwangila wacce suka yi katafariyar gadar sama ta Ƙofar Nasara. Su ne suka yi katafariyar gadar sama ta kusa da gidan rediyo, titin Ibrahim Taiwo. Su ne suka yi katafariyar gada Wacce duk arewa ba mai tsawonta ta sama, kilomita 7.6, wacce ta tashi daga shatale-tale na Triumph ta dire a Club Road. Su ne suka yi gada ta asibitin Murtala wanda yake cikin gari. Sun yi abubuwa da yawa wanda yake wannan ya ba mu ƙaimi, ya ba mu ƙarfin mu sake dawo da su, domin mun yarda da amanar su, domin su zo wannan gari mai albarka su sake muku wannan titi wanda ya tashi daga Madobi ya wuce Kubaraci ya shiga cikin wato Kura, da kuma wannan katafariyar gada da muke magana. Wannan titi kilomita 15 ne, da kuma ita wannan gada wacce take tsawonta mita 240. Wannan aikin Allah ya yarda za su kammala shi cikin wata 18 kacal daga wannan rana da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai kaddamar da shi. Muna kira ga al'umma musamman na wannan guri na waɗannan ƙananan hukumomi da su ba waɗannan 'yan kwangila haɗin kai ta yadda za su cimma burin gama wannan aiki a lokacin da ya kamata. Haka kuma muna kira ga 'yan kwangila idan za su ɗauki leburori ko wasu ma'aikata su tabbatar sun yi la'akari da irin matasa da muke da su a waɗannan ƙananan hukumomi domin su ma a rage musu wannan abin da ya kamata. A wannan yanayi, kamar yadda jagora ya bayani, ba sai na shiga ina ta bayani akan irin ayyuka da wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta yi a wannan jiha ba. Tunda ya yi bayani, ya kamata kawai mu jaddada da cewa in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin ƙoƙari matuƙa domin mu tabbatar da cewa na daidai duk waɗannan ayyuka da muka bujiro da su mun kammala su cikin wa'adin da Allah ya tanadar mana. Ba ma fata mu tafi mu bar aiki guda ɗaya wanda ba mu kammala shi ba a 2022 da bakwai, wanda shine lokaci da Allah ya ara mana na wannan lokaci. Ayyuka da yawa da suka shafi kiwon lafiya, gyaran makarantu kamar yadda ya bayani, samar da titina, wutar lantarki musamman a karkara, horar da mutane matasa maza da mata da sauransu, wanda aka fara in Allah ya su ma za a ci gaba da su. A wannan gaba ina so na sanar da ku cewa mun umarci shugabanni na riko na ƙananan hukumomin 44 da su fito da ƙarfinsu su tabbatar da cewa ƙananan tituna wanda suka shiga gonakin al'umma a lungu da saƙo na kowace ƙaramar hukuma wanda ake farjewa a zuba firji, a tabbatar da cewa an gyara su kafin damuna ta nisa a wannan lokaci. Haka kuma mun ba su umarni ayyuka na rijiyoyin burtsatse, musamman tuƙa-tuƙa da kuma famfo da ake sawa da wutar sola, aiki ne wanda ya kamata ƙananan hukumomi su ɗau nauyi su dinga yi. Saboda haka shi ma mun ba su umarni duk wata rijiyar burtsatse da take a lalace a lungu da saƙo su shiga su fita su tabbatar sun gyara su, kuma su dinga ba mu rahoto direct Na cewa an gyara, kuma su dinga nuna mana a hotunan social media domin mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Haka kamar yadda mai girma jagora ya faɗa, tuni mun yi nisa a kan farfaɗo da aikin kilomita 5-5 wanda yake tagwayen tituna ne a kowace hedikwata ta ƙaramar hukuma. Muna yin wannan aiki wanda tun da muka tafi shekaru 8 waɗancan mutanen da suka shuɗe marasa kishinku suka daƙile aikin, suka ƙi ci gaba da shi. Dama wanda ya fara cikin ikon Allah shi ke ƙarasa shi. Gwamnatin Kwankwasiya ce ta ƙirƙiro, gwamnatin Kwankwasiya ce ta fara, gwamnatin Kwankwasiya ce ta ba su su ƙarasa, gwamnatin Kwankwasiya ce yanzu ta dawo za ta ƙarasa shi in Allah ya da gaba ɗaya ƙaramar hukuma. Ina so saboda lokaci na yi amfani da wannan dama na gode wa al'ummar jihar Kano so da irin gudunmawa da suke ba mu ala kulla halin. Muna ƙara sanar da su gwiwar mu ba ta sanyi ba, yanzu ne ma gwiwar mu take ƙara ƙarfi. Wannan ƙarfi sai ta tsaya kaman ƙarfe, yadda in Allah ya yarda za mu yi maganin azzalumai marasa kishin al'umma, kuma ta hanyar da za mu yi maganin su mu ba mu fito muna nunawa a social media ba ne. Duk yawancin bayani da ake yi a social media bai kai kaso 10 na fahimtar na al'ummar jihar Kano ba. So da haka matuƙar talakawa al'ummar jihar Kano, kamar yadda muke gani ala kulli halin, kamar yadda muke gani a wannan guri a yanzu, kamar yadda muke gani in mun fito al'umma na murna, na shauƙi, na annashuwa, to wannan shine babban abin da yake ƙarfafa mana gwiwa. Mun yadda mun sani har yanzu Kwankwasiya ita ce take riƙe da jihar Kano, kuma in Allah ya yarda mun sani al'ummar jihar Kano za su ci gaba da ba mu haɗin kan da ya kamata. Saboda haka ina kira ga al'umma, tun da mu ne muke da kaso 90, dama ba yanda za ka yi ka yi mulki ba ka samu magauta ba, kuma magauta marasa kishi, magauta marasa imani, magauta waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron yin ƙarya, ba sa tsoron su ci haramun, ba sa tsoron su kashe mutane. Muna kira ga dukkan al'umma a ci gaba da ba da haɗin kai yadda ya kamata, mu kuma mu ci gaba da sama muku roman demokradiyya kamar yadda muka yi muku alƙawari. Ina so a wannan gaba na yi amfani da wannan dama a madadina, a madadin dukkan jami'an gwamnati waɗanda aka zaɓa ma da waɗanda muka ba ma mukamai, da kuma a madadin al'ummar jihar Kano, zan yi amfani da wannan dama mu miƙa godiyarmu ta musamman. In na ce godiya ta musamman, ina nufin babu godiya da zan iya wani mutum wacce ta fi wannan godiya ga shugaba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da yanayin hidimomin da suke gabansa a Abuja da faɗin ƙasar Najeriya, da kuma irin hidimtuwa da ya yi, ala kulli halin yana dubawa me ya kamata a yi wa al'ummar jihar Kano, me ya kamata a guda kada a yi shi wanda ba zai yi kyau ba. Kullum baya bacci, ƙoƙari yake ba mu shawarwari ya ƙara sa mu a hanya. Ko jiya na yi magana na ce wannan gwamnatin Jaririyarsa ce, kuma yau ma ina nanatawa, wannan gwamnatin jaririyarsa ce. Saboda haka muna gode masa bisa karɓar invitation ɗinmu, mu ta gayyata, ya baro Abuja, ya baro dukkan hidimominsa, ya zo wannan jiha, ya kuma zo wannan gari nasa, wanda yake duk faɗin Najeriya babu inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ko kuma jam'iyyar NNPP ta fi samun magoya baya, 'yan amana, 'yan halaliya, masu tsayawa ga wanda ya yi musu alheri, wanda suka sani tun yana ɗan makaranta a jami'a yake ciyar da yara ƙanana, yake samar da ayyuka ga matasa na ƙaramar hukumarsa da sauransu. Muna gode masa, muna kuma gode mutanen ƙaramar hukuma domin haɗin kai da suke bashi. A wannan yanayi muke ƙara wato gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka ga wannan sallah, babbar sallah Idul Kabir, lafiya, muka yi ta lafiya, kuma muka tura alhazanmu ƙasa mai tsarki suka sauke farali. Muna gode wa Allah saboda irin labaran da muke samu shine duk alhazai a faɗin Najeriya babu alhazai da suka samu kulawa, suka samu abinci mai kyau, suka samu kulawar likitoci, suka samu masauki mai kyau, suka samu mutane da suka yi musu wa'azi irin mutanen Hizba da sauran manya-manyan malamai. Duk faɗin Najeriya Kano ce ta zo na ɗaya. Muna gode wa Allah da wannan alfarma da ya mana. Muna ƙara addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo mana da wannan alhazai lafiya, ya sa su same mu lafiya. A wannan yanayi zan tsaya a nan domin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu dama ya je ya hau gireda domin duniya ta gani ya ƙaddamar da waɗannan ayyuka na alheri. Na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.